وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رمضان، 6 ga watan Ramadana, haka ne ba? Shekara ta 1447 hijira na alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam 2020, 2026. Nawa ga wata? 23. Masha Allah. Za mu amsa tambayoyi kamar yadda muka saba. Honorable, barka da shigowa. Za mu amsa tambayoyi. Ai kai ne leader mu a wannan tafsirin bana. Za mu amsa tambayoyi sai mu ci gaba da karatunmu na arama.
Akramakallahu. Mai tambaya na farko, mace mai ciki idan ta rasu a wajen haihuwa, shin ta yi shahada ne ko akwai bincike a kanta, misali hisabi, ko kuma shahidiya ce kawai? Shine tambayan da ake yi.
Mace wacce take da ciki musulma kuma?
Musulma.
Yawwa, musulmar mace mai bin mijinta, in ta haihu a wajen haihuwan sai ta rasu, in ma ta haihu sai ta rasu kafin 40, in ma kafin ta haihu sai ta rasu tana da ciki, to wannan ta yi shahada.
Na'am. Na'am.
Ina fata an gane. Za a rubuta ta a cikin shahidai. Amma akwai ka'ida fa. Ka'idan shine tsakaninta da mijinta lafiya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atin, duk macen da mata ta mutu a gidan mijinta, wa zawjuha anha radin, dakhalatil janna. Duk macen da ta mutu a gidan mijinta, mijinta ya yadda da ita, har in ya buɗi baki ya ce Allah ka yafe mata, ka gafarta mata, to wannan abin zai sa dakhalatil janna, ta riga ma ta shiga aljanna, in ji Annabi. Amma macen da tana saba wa mijinta, miji yana magana tana magana, tana ba mijinta umarni akan da ita za ba umarni, macen da ta ce ita ce hajiya, mijin ya zama me? Mijin me? Mijin hajiya. To wanda ta zama da mijinta mijin hajiya, to ta kula fa, rahamar Allah yana nesa da ita.
Na'am.
Kuma mace mai raƙi wacce take kai kuka, ma'ana tana kai irin ƙaran mijinta da yawa, ita ma tana nesa da rahamar Allah. Wata mace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce masa, ya Rasulullah, mijina yana yi min kaza, yana yi min kaza. Ta faɗi laifuffukan mijinta kaf. Annabi baya goyon bayan su. Saboda me yasa? Suna da rauni. Yana jin tausayin su amma ba zai goyi bayan su ba. Asunuwa ya yawwa, ba irin su wasu ba yanzu duk laifin da namiji yayi mace ce akan wai da gaskiya. Wannan ba haka ba ne. Ar-rijalu qawwamuna ɗin nan fa tana aiki a ko'ina. Ina fata an gane. Ta lissafa wa Annabi laifuffukan mijinta kaf, sai Annabi ya ce a wane matsayi yake shi wanda kika lissafa laifuffukansa ɗin nan? Sai ta ce ya Rasulallah, mijina ne. Sai Annabi ya ce innahu jannatuki wan naruki, shine wutanki, shine aljannanki. Yi maza ki je ki masa biyayya ki shiga aljanna. Idan kika saba masa kuma wuta na jiranki. Sai ya da Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kara mata yadda, macen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bata rabin ilimin addini gaba ɗaya. Sai da Aisha ita take cewa da mace matar aure za ta durkusa a gaban mijinta ta ringa latsan kafan mijinta, ƙura-ƙuran da ya shigo da shi daga waje cikin gida, ta ringa latsan ƙuran ta mai da shi babu kamar yadda ruwa yake wankewa, to ko ta yi haka bata sauke hakkin mijinta ba.
Na'am. Allahu akbar.
Kawai mace ita abin da ake nema Ta bi mijinta. Leƙe haramun ne. Zuwa anguwa ba tambaya ba haramun ne. Ɗaukan abincin miji a ba wani ba tare da saninsa ba haramun ne. Ina fata ana ganewa. Inda miji ya aje kuɗinsa, a je a ɗauki kuɗi ba tare da tambayansa ba haramun ne. Ina fata an gane. Ko babanki ne ya kira ki a gidan mijinki, sai kin tambaye mijinki kafin ki tafi. Wannan shine ka'ida. Ina fata an gane.
Na'am.
Wata mace a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mijinta da ita suna sama da kasa ne beni. Su suna sama da mijinta, babanta kuma yana kasa. Mijinta da zai tafiya sai ya ce mata, Allah tanzila min al-uluwi ila suful, kada ki yadda daga saman nan ki sauko kasa, ki zauna a saman nan har sai na je na dawo daga tafiya. Daga nan sai aka aiko mata mijinta ba lafiya, abin nan babanta kai ba lafiya. Sai ta ce mijina ya ce kar in sauko daga saman nan sai ya dawo, don haka babana, Allah ya ba babana lafiya. Kun ji mata masu bin mazaje ko? Bari ku ji daga ƙarshe kuma abin da zai mata amfani daga biyayya. Ana nan, ana nan, ana nan, ‘yan tsegumi irin ƙawayen nan suka zo suka ce mata, ke yanzu miji ɗan goyo ne? Ba haka suke faɗa ba? Wai miji ba ɗan goyo ba ne. To waye goye mu? Waye goyi mazan dama da farko, ba matan ba ne? Ai miji ɗan goyo ne. Ai miji ba ɗan goyo ba ne. Ki je ki dubi babanki, mijinki ya hana ki, ina za ki yadda da wannan? Sai ta ce to tun da haka ne, abin maganganun ya yi yawa, bari in aika wa annabi. Annabi ya ban fatawa. Da ta aika wa annabi, annabi ya ce mata ki bi mijinki. Mijinki ne ya ce karki tafi ko ina ko eh, to ki zauna. Kaga annabi ya goyi bayan mijin. Annabi yana da daman ya ce mata ki fita ki tafi, ko da mijin ya hana, abinda annabi ya yi shine aula. Haka ne? Amma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ki bi mijinki. Ana nan, ana nan, ubanta ya zo ya rasu. Aka aiko mata aka ce mata babanki ya rasu, ki zo ki karɓi ta'aziya. Ku ji wannan maganan fa. Mijinta baya gari, babanta ya rasu, ta zo ta karɓi ta'aziya. Ta aika wa annabi, ta aika wa annabi, ta ce wa annabi, ya Rasulallah, babana ya rasu, zan iya zuwa in je in karɓi ta'aziya, amma mijina ya ce kar in fita, yaya zan yi? Annabi ya ce ki bi maganar mijinki. A wajen rasuwan babanta ba a ganta ba. Aka gama komai. Bayan an gama komai, mijinta ya dawo, annabi ya kira sahabbai ya ce ku je ku kira ta ita da mijinta su zo. Da suka zo wajen annabi, annabi ya ce matarka ta bi ka, kai ma ka bi Allah. Matarka kuma yanzu biyayyan da ta yi maka, da babanta ɗan wuta ne, amma sababiyar biyayyan da ta yi wa mijinta, yanzu an ba wa babanta aljanna a sababiyar biyayya. Ashe kenan in ka tarbiyantar da ‘yarka ta yi wa mijinta biyayya, ashe a sababiyar wannan za ku samu aljanna. Amma in ka ce menene Binta, me ya maka, me ta ma, me ta maka, me ya maka, kana haɗa fitina a tsakanin ma'aurata, kai uba ko ke uwa, akwai matsala. Ina fata an gane.
Na'am.
Rarrashi ake yi wa miji. Babana, wannan yadda muka baka amana muka baka, eh mana, amana muka baka babana, ai kanwarka ce, ka riƙe ta hannu bibbiyu. Mu ɗin nan ko ba ma raye mun baka amana babana. Sai ka ga mutum shi ma zuciyarsa ya dan samu nutsuwa, ya riƙe ta hannu bibbiyu. Amma in baka so ka sake ta mana, ka sake ta mana. To in aka sake ta, kai zaka aure ta? To iyaye su shiga taitayinsu. In sakin mace yana da daɗi, ai kai ya kamata ka fara sakar uwar. Ina fata an gane, uwar yarinyan. Kamar yadda kana ba da Umar, yanzu kai in aka ce ka saki matarka zaka ji daɗi? Uwar yarinyan da kake cewa a sake ta. To haka wasu iyaye su suke haddasa fitina a gidajen ƴaƴansu. Ina fata an gane. Haka kawai wata sai ta je ta biya ƴarta ta ce ki zo mu tafi anguwa.
Mijin bai sani ba, bai komai ba. Ina fata an gane. Duk wannan haramun ne, ina fata an gane. Dole sai an bi koyarwar Annabi. Annabi ya ce ayyuma imra'atin kharajat min baitiha bighairi izni zawjiha la'anatha al mala'ika hatta tarji'a ila baitiha aw yarda anha zawjaha. Duk macen da ta fita a gidan mijinta daidai da leƙe ko makwabta ta tafi ba tare da sanin mijinta ba, kafin ta je ta dawo mala'iku za su ringa tsine mata albarka, Allah ya tsine miki, Allah ya tsine miki, Allah ya tsine miki. A haka za ta dawo gida in bata nemi yafiya a gurin mijinta ba, haka kwana za ana tsine mata. Mu shiga tambaya na gaba, arama.
Na'am, akramakallah. Mai tambaya na biyu akan Khawarij, akramakallah.
Na'am.
Sifofinsu a cikin Alkur'ani da hadisai.
Khawarij?
Khawarij, akramakallah.
Khawarij siffofinsu da a yanayinsu.
A san su sai a san yadda za a zauna da su, akramakallah.
Eh, lokacinmu ne zai tafi da yawa, ina fata an gane.
Na'am.
Amma tambayan za mu ɗauke shi cak, ina fata an gane. Idan muka ɗauke shi cak sai mu kai shi Lawan Bukar, mu kai wa Shak Shatima Almaskin.
Allahu akbar. Allah ya
Ina fatan gobe wanda ya an ba da tambayan ya saurari karatun Shak Shatima zai samu wannan ansa. Ina fata an gane. Domin babu wanda ya san da siffofin Khawarij din, ina fata an gane.
Na'am.
Da yanayinsu da alamominsu kamar Shak Shatima, ina ganin kamar dai in dai na yi insaf, ina fata an gane. To fa jazakumullahu khairan jaza. Akwai wani tambaya?
Akwai, akramakallah, wanda ya kashe rai.
Eh?
Wanda ya kashe musulmi.
Wanda ya kashe musulmi.
Hukuncinsa menene, akramakallah?
Hukuncinsa shi dan wuta ne. Wanda ya kashe musulmi. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk wanda ya kashe mummuni da gangan, in ma tsafi kai ka kashe shi, in ma asiri kai ka kashe shi, in ma yanda ƴan Boko Haram suke kai hari ne kuka kai hari ƙauyen su kuka kashe shi, in ma irin ƴan kinnafa ne yanda suke yin kinnafan su kai kinnafan sa ka kashe shi, duk yadda kai in dai kisa kai.
Na'am.
Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk wanda ya kashe mummuni da gangan sakamakon sa wuta ne. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Babu wani mummuni a duniya mai sallah mai azumi ka kashe shi kuma baka shiga wuta ba, ba zai yi ba.
Na'am.
Masu asiri su shirya, mutum nawa kaiwa asiri ka kashe shi, wallahi wuta za ka shiga ranar kiyama. Masu tsafi su shirya, mutum nawa kaiwa tsafi ka kashe su, ranar kiyama wuta za ka shiga. Masu azzalumai su shirya, masu kinnafa da masu high class da 'yan Boko Haram da dukkan terrorists duk su shirya, babu wanda zai rayu a nan duniyar. Ina fata an gane, sai ya mutu. Ina fata an gane, bayan ya mutu kuma za a same shi ne akan aikin da ya yi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu. Kuma ba za ka bar duniyan nan ba sai an buɗe maka duk aikinka. Wala yakhruju min ad-dunya hatta yara husna amalihi wa su'a amalihi. Sai mutum ya ga kyawawan ayyukansa da munanan ayyukansa. Sannan za a ɗauki ransa, za a ce kar a yi maka karkace amma magudi a nan duniyan, ga abin da ka aikata mai kyau, ga abin da ka aikata mara kyau, ka je ka kwanta a kabarinka ka samu sakamakon mai kyau ɗin da mara kyau ɗin. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce faman ya'mal miskala dharratin khairan yara wa man ya'mal miskala dharratin sharran yara. Kafin ka bar duniya sai ka kalli mai kyau naka da mara kyau naka. Ina fata an gane. To don haka duk wanda ya kashe mutum ya shirya shiga wuta. Da yawa malamai suna ɗauko hadisin da wani mutum ya kashe mutum 99 ko?
Na'am.
Kuma daga ƙarshe ya zama ɗan aljanna. To wannan hadisin mun karanta shi, ni kan na karanta shi sama da shekaru 20, kuma na yi tambaya a kansa da yawa. Shi wannan mutumin shi kaɗai aka yi wa wannan abu.
Na'am.
Akwai wani hukunci idan ya zo wani shi kaɗai ne a kansa ne zai tsaya, wani kuma hukuncin gaba ɗaya ma al'umma ne.
Na'am.
Kamar yadda mutumin da ya tsumbaci mace da azuminsa, da ya zo wajen manzon Allah ya ce inni alajtu imra'atan fi aqsal madina fa asabtu ma duna an amassaha fa ana hadha fa aqdi fiyya ma shita. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yakul lahu shay'un. Manzon Allah bai ce masa komai ba, yayi shiru. Yace me kai? Yace na sumbaci mace ina da azumi amma ban yi saduwa da ita ba. Annabi bai ce masa komai ba. Hatta Sayyidina Umar yake cewa mutumin laqad sataraka Allah law satarta nafsaka, Allah ya rufa maka asiri ba wanda ya ganka, da ka rufa kanka asiri. Duk da haka falan yarudda annabi sallallahu alaihi wasallam shay'an, manzon Allah bai mayar masa da an san komai ba.
Hatta mutumin ya tashi ya tsaya ya tafiyarsa, ya je ya buɗe shagonsa ya zauna. Sai Allah ya saukar da aya, domin annabi baya magana sai da wahayi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Sai aka yi masa wahayi, aka ce mutumin da ya zo maka wannan tambayar, a nemo shi a gaya masa hukuncinsa, shine aqimis salata tarafa in nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at zalika dhikra lizakirin. Wannan ayan akan mutumin ta sauka ko ba a kansa ba, a wannan gabar za mu gane mutumin da aka kira shi, annabi ya karanta masa wannan ayan, ya ce ga hukuncinka: aqimi salata tarafa in nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'ati zalika dhikra lizakirin. Ka tsayar da salloli, ma'ana aqimi tarafa in nahari ana nufin sallolin da ya zamanto azar, magar azar, la'asar, magariba. Wasu malamai suka ce magariba baya daga ciki, azar da la'asar ne. Wa zulafan min al-layli, magariba da isha'i da asubahi sun shiga ciki. Innal hasanati, kyawawan ayyuka, yuzhibuna sayyi'at, suna tafiyatar da munana. Kai ka sumbaci mata ce wacce ba taka ba, kana da azumi kuma baka yi zina ba. To dan haka kawai duk lokacin da kai sallan azhar da la'asar, istighfari zaka yawaita yi. In kai magariba da isha'i da asuba, istighfari zaka ringa yi. Ka sai kar ka kuma yin wannan abun, amma istighfarin nan na kwana ɗaya, biyu, uku nan ka yawaita yi. Wannan shine hukuncinka. Mutumin ya tashi ya tsaya a gaban annabi ya ce, ya Rasulullah, ali khassatan aw li ummatika amma? Gani kadai ne wannan hukuncin, ko kuma duk wanda ya aikata irin wannan abun shine hukuncinsa wannan aya? Sai annabi ya ce li ummati amma, wa fi riwaya li ummati kafa. To ka gani, wannan an sani akan mutumin nan ba shi kadai ba ne hukuncin ya sauka, amma hukuncin kisa, wancan hadisin da ake karantawa, كان في بني إسرائيل رجل قتل 99 نفسا فأرادت له التوبة، فسأل عن عالم أهل الأرض فدل على رجل فآتاه فقال إني قتلت 99 نفسا فهل لي من توبة؟ قال بعد قتل 99 نفسا؟ فانتدى سيفه فقتله به فأكمل به المئة. ثم أراد له التوبة فسأل عن عالم أهل الأرض فدل على رجل فآتاه فقال إني قتلت 100 نفسا فهل لي من توبة؟ قال ومن يحول بينك وبين التوبة؟ اخرج من القرية الخبيثة التي أنت فيها إلى قرية صالحة، قرية الكذا وكذا، فاعبد ربك فيها. فخرج إلى قرية صالحة فأراد له أجله على الطريق، فاقتسمت فيه الملائكة الرحمة وملائكة العذاب، فقال إبليس لعنة الله عليه إنه أولى بي. Hadisin dogo ne daga shi nan. To wannan hadisin bai nuna cewa dan mutum ya kashe mutum in ya tuba za ka karɓi tubansa. Wala ba za ka karɓi tubanka ba. Wannan mutumin a cikin hadisin an samu labarin mutum 99 ya kashe. Ba zamanin annabi ba ne. Kana sayyidina Abu Sa'id al-Khudri da ya kawo hadisin ma ya ce manzon Allah ne ya ce laqad kana fi man kana qablakum rajulun. Ka gani, a da.
Banu Isra'ila kenan.
Banu Isra'ila ne, ba zamanin manzon Allah ba ne. Rajulun qatala 99 nafsan, akwai wani mutum a zamanin da ya gabata, a zamanin Banu Isra'ila ya kashe mutum 99. Sai tuba ya faɗo ransa, sai ya shigo cikin gari ya ce wane ne ya fi kowa ilimi a cikin masu ilimi? A nuna malamin da ya fi kowane malami. Ka san malami daban, malam malam daban. Ina fata ana ganewa. Sai aka nuna masa malamin da ana tsammanin akwai ilimi a gunsa, ashe malam malam ne. Ya zo gunsa ya ce masa ana inni qataltu 99 nafsan, na kashe mutum 99 ɗari ba ɗaya, fa halli min tauba, shin zan iya tuba ne Allah ya karɓi tubata? Malam malam ya kalle shi. To ba ilimi fa, ina zaka ba da fatawa? Da akwai ilimi ba zai ba da fatawan da yanzu zai bayar ba. Da ya kalle shi ya ce masa ba'da katli 99 nafsan, bayan ka kashe mutum 99, kai Allah ba zai karɓi tubanka ba. Kaga already ya bashi fatawan da zai sake shiga jeji. Allah ba zai karɓi tubanka ba, zai karɓi tubana ba. Eh, sai fantada saifahu faqatalahu bihi, sai ya zare takobinsa da hankali ya kashe wannan malam malam din. Faqatalahu bihi fa akmala bihi almi'a, sai ya cika ton ɗarin da wannan malamin. Kaga ya kashe mutum 100 cicif kenan. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai tuba ya sake faɗowa ransa. Mutum 100 na kashe, mutum 100 na kashe, ya zan yi in tuba? Sai ya shigo cikin gari.
Fasa'ala an a'lami ahli al-ardi, yana tambaya a cikin garin nan waye fi kowa ilimi. Fadulla ala rajulin, sai aka shiryar da shi ya zuwa ga wani malami. Fa atahu, sai ya tafi wajen malamin, sai ya ce wa malamin, malamin gaskiya kenan, inni kataltu mi'ata nafsan, na kashe mutum 100, fa halli min tauba, shin zan iya yin tuba, Allah ya karɓi tubata? Sai malamin ya ce masa, wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, waye isa ya shiga tsakaninka da tuba? Ai tuba na Allah ne, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Dan haka, amma shawarar da ni zan baka, ka fita a garin da ka yi wannan fasadin, ka tafi wani gari. Sai ya shirya da shi ya zuwa ga Sham, ina fata an gane. Ka je can za ka samu mummunai da yawa, ku zauna tare da su, ku runga bautan Allah, kana neman yafiya, Allah zai yafe maka. Yana cikin tafiya sai cutan ajalin mutuwa ya same shi akan hanya. Ya baro garin da ya yi wannan fasadin, bai gama shiga garin da zai je tuba ba, a saka tsakiya a gaba akan layi, ina fata an gane. Yanzu wannan kafet din masallaci ba akwai layi layi ba? To daga wannan kafet din zuwa wancan kafet din akwai layi a tsakani, shine ma'ana kamar iyaka kenan. To akan iyaka ya mutu. Allah ya saukar da mala'ikun rahama, ya ce ku je ga mutumin ku. Mala'ikun azaba ma sai suka biyo na rahamar suka sauka, suka ce namu ne yayi. Iblis shi kuma ya zo ya tsaya a gefe, ya ce aiki na yayi yayi. Mala'ikun rahama suna jansa, suna cewa namu ne. Ai Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Allah ya ce kul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Bai yanke ƙauna ba, bai ɗebe kaunarsa daga rahmar Allah ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zuka zunubai ne, ai namu ne wannan. Mala'ikun rahama suna cewa nasu ne, mala'ikun azaba suna cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mutum da gangan, fa jazaohu jahannam, ai jahannama ne makomarsa. Wannan mutum bai taba, ai innahu lam ya'mal amalan amala salih, bai aikata aiki irin nagari ba. Iblis shi kuma a gefe yana cewa ana aula bihi, ni na fi cancanta da shi, inda zan je nan ya kamata ya je. Kaga ai in ya cancanta da Iblis, ai ya cancanta da mala'ikun azaba. Mala'ikun rahama suna tsaye suna neman yadda Allah zai ba su wannan mutumin su sa shi cikin rahama, tunda yana da niyyar tuba. Ina fata an gane. Niyyatul mu'min kuma afdalu min amalihi, niyyan mu'mini ya fi ma aikin sa din lada. Innamal a'malu kuma bin niyyat ne. Yayi niyyan tuba. Suna jayayya, aka ce a wannan lokaci mala'iku ba su taba jayayya a tsakaninsu ba sai a wannan lokacin. Fahtasammat fihi almala'ikatu rahama wa mala'ikatul azab, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka ringa jayayya a tsakaninsu. Sai Allah fa ba'atha Allahu malakan bi suratil adami, sai Allah ya aiko wani mala'ika da suran ɗan adam, ya ce ka je kai musu hukunci a tsakaninsu.
Na'am.
Kai, ɗan adam yana da daraja ba? Mala'ika amma da surar ɗan adam Allah ya aiko wa mala'iku guda biyu, ka je ka yi hukunci a tsakaninsu. Mala'ika da surar ɗan adam ya zo ya sauka ya ce, inni rasulullahi ilaikum, ni Allah ne ya aiko ne zuwa gare ku, wannan jayayyan da kuke yi dan in yanke muku hukunci. Abin da Allah ya faɗa, ya ce unzuru ila ayyi qaryataini kana aqrabu ilaihi, ku dubi wace alkarya ne gangan jikin mutumin nan ya fi kusa da shi, tunda akan gaba, akan iyaka ya mutu. Ina fata ana ganewa. Gangan jikinsa daga kirjinsa au daga cibiyarsa zuwa sama ɗin a duba, daga cibiyarsa zuwa kasan a duba, au daga kirjinsa, daga gwiwoyinsa zuwa sama a duba, daga gwiwoyinsa zuwa kasa a duba, wanne ya fi shiga garin da za a yi masa azaba, garin da ya fasadi kai, wanne kuma ya fi yawa a garin da zai je tuba. Unzuru ila ayyi qaryataini kana aqrabu ilayhi. Da aka duba mala'ikun suna tsaye, mala'ikan da Allah ya aika din sai ya auna, da ya auna daga gwiwoyinsa zuwa kansa gaba ɗaya yana garin da zai je tuba ɗin. Ina fata ana ganewa. Daga gwiwoyin zuwa kafan, daga ya kafan ya shiga garin da, Ina fata an gane. Ya baro ɗin wanda ya yi fasadin, wanne ya fi yawa? Saman ya fi yawa, na tuban ya fi yawa. Sai mala'ikan ya gaya Allah, ya ce ga irin yadda na zo na gani. Sai Allah ya ce ku sanya shi a cikin garin da za yi wa mutane rahama, a sa shi a cikin, a ba mala'ikun rahama su tafi da shi. To wannan hadisin Imam Ibn Qudama a cikin Kitabut Tawwabin ya kawo shi, Imam Fakhrul Razi a cikin tafsiri nasa ya kawo shi a ƙarƙashin tuba. To ayoyin tuba, wannan hadisin ba zai zama hujja ga wanda yanzu zai kashe mutum ba. Barawo in yayi sata, satansa ba zai sa a kashe shi ba, sai ya kashe mutum. Allah ta'ala ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi, wala aina bil aini, wanda ya cire ido a cire idonsa, haka wanda ya cire hanci, haka wanda ya cire kunne a cire nasa. Ina fata an gane. Amma wanda ya zamanto barnansa yayi yawa a doron kasa, ina fata an gane, an kama shi an sake shi, an kama shi an sake shi, to irin wayannan an kama su sai a kai su life in prison, saboda barnansu kada ya yadu. Ina fata an gane. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa da ya kawo maganan kisa na Kabila da Habila.
Na'am.
Watul alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam kala qala قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله إني أريد أن تبوء باسمي واسمك فتكون من أصحاب النار.
إنما تقبلوا.
Ner du wande gullimi. وذلك جزاء فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري فأصبح من Wanne ne nadimin, wanne ne hasirin? Wannan hasirin ne.
Na farko.
Na farko ne hasirin, wannan ne nadimin ba?
wannan Eh, ga wannan.
Masha Allah. Sai Allah a gaban ayan ya ce min ajli zalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi. Shine gaban da nake son kawo. Wanda ya cika fasadi, aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Sai Allah ya ce walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Innama jazaa'u alladhina yuqatiluna fi innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Sune irin waɗanda suke sa road block akan hanya kenan. Sune wa yas'auna fil ardi fasadan.
An yuqattalu.
An yuqat, in kun kama su, an kama su, an kama su, an bar su, to in kun kama su na ƙarshe an yuqattalu, ko ku yanke hannayensu, aw yusallabu, ko ku yi hangin nasu, aw tuqatta aydihim, ko ku yayyanke hannayensu, wa arjuluhum, da kafafuwansu, min khilafin, in aka yanke na dama a yanke na hagu, in aka yanke na hannun dama a yanke kafan hagu, in an yanke kafan hagu a yanke hannun dama. Ina fata an gane. Aw yunfahu min al-ard, ko kuma a je a zuba su a cikin prison. Shine life in prison din kenan. Ina fata an gane.
Na'am.
Zalika lahum khizyun Fi dunya.
fi dunya.
Wannan shine azaban su na kunci a nan duniyan. Walahum fil akhirati azabun nar, kuma ranar kiyama za su wuta.
Azabun azim.
To don haka kisan mutum ba shi da amfani. Wanda ya fara kisa a duniya shine Kabila ɗan Annabi Adam, shine babban ɗan Annabi Adam, ya kashe ɗan uwansa Habila. Akwai kisar Kabila da Habila. In ka karanta wannan, watul alaihim naba abnai Adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Abin da ya faru fa ba wani abu ba ne fa, akan mace ne kuma.
Na'am.
Mata manya ba, a kansu ake zubar da jini tun farkon duniya ma, kuma har yanzu a kansu ake zubar da jini, a kansu ake neman kuɗi, a kansu ake kashe-kashe, a kansu ake riya, a kansu yaro yake canza tafiya. Ba ga duk wanda yana tafiya da mace ba sai tafiyarsa ya canza? Wai me yasa ne?
In dai kaga mutum sun jera da mace suna tafiya, to asalin ba tafiyarsa yake yi ba, za ga yana ɗan bagu. Da gaske ne ba, sai na rangan yo. Manyan mutane kenan. To farkon duniya ma a kansu aka fara zubar da shi, yasa su Allah ya musu gata ai mata. Gatan da Allah ya musu, abu kaɗan za su yi su shiga aljanna, abu kaɗan za su yi su shiga wuta. Kaɗan nasu zai sa su wuta, misalin suka saba mijinsu. Kaɗan nasu zai sa su aljanna idan suka kyautata mijinsu. Ina fata an gane. To a wannan lokacin shi Kabila shine babban ɗan Annabi Adam, Habila shi kuma shine ƙarami. To lokacin ‘yan biyu aka haife su. ‘Yan biyun da aka haife su ɗin akwai mace tsakaninsu, ma'ana Kabila akwai macen da aka haife su tare, Habila akwai macen da aka haife su tare, ma'ana Hassan da Usaina. Hassan da Usaina, haka Annabi Adam suka fara haifuwansu na farko a duniya. Kabila ƙanwarsa akwai, Habila shi ma yana da ƙanwa. Me zai faru? Su huɗu ne a duniya, da babansu da mamarsu, su shida ne gaba ɗaya, ba kowa a duniya sai su shida ɗin. Sai aka ce to ya za a yaɗa wannan zuriya? Sai an yi aure. Sai an yi aure, eh to tunda sai an yi aure, Kabila kai ka auri ƙanwar Habila, Habila kai kuma ka auri kanwar Kabila. Kaga kowa bai auri wanda suka fito lokaci guda ba ai. Lokacin babu wani zuriyar da za su je su yi aure, dole sai an yi haka. Kaga yanzu kai ba zai ka auri yadda mamarka ta haifa ba ai, ba zai ka aure ta ba. To amma a wannan lokacin sai Allah ya sharhanta musu, ya zamanto ruksa, ya zamanto ja'izi su aura din. Allah ne ba da umarni, amma aka ce a samu bambanci. Wacce kuka sha nono lokaci guda kar ka aure ta, ka auri wacce suka fito da ƙaninka kai Kabila. Kai Habila ka auri wacce suka fito da yayanka. Ina fata an gane. To shi Kabila da ya dubi abin, ya ga wacce suka fito da ita, ita tafi kyau.
Son zuciya da
Dama akwai kyawawa a gida da munana, ai kowane gida haka ne. Kowane gida haka ne. Kowane gida haka ne. Akwai kyawawa, akwai munana. Ba ga wani in ka kalle shi zaka ci anya wannan dan wane ne kuwa? To ba maki ya ji ya bi wani kakanninsa ne, wani zai bi kawunnansa ne, wani zai bi dangin uwar ne, wani zai bi dangin uba. Ina fata an gane. To shi Kabila ya yadda, Kabila ya ke yadda, shi Habila ya yadda da hukuncin da Allah ya yi. Shi Kabila ya ce shi ba zai yi ba. To sai Annabi Adam ya kira su ya ce kun ga ku ne ‘'ya'yana, kuma da ku Allah zai yada wannan zuriya. To tunda haka Allah ya bada umarni a yi kurban. Menene kurban? Shine sadaka. Sadaka, kai Kabila me sana'arka? Sai ce ni sana'ata shine wato ina yin noma. Noma kake? Eh. Kabila kaifa? Kabila ya ce shi kiwo yake yi. To shikenan, Annabi Adam ya ce kowa ya je ya kawo abin sadakansa, za a je a sa shi akan dutse. Dama a da in kana son sadakanka ya karɓu, to wuta ne zai zo a sama, in ya fada kan sadakanka shikenan sadakan ya karɓu. Yadda mutanen da suke gane sadakan su ya karɓu kenan. To kowa ya je, shi Kabila ya je ya kawo hatsinsa da su dawansa da menene ya aje, shi ma Kabila ya je ya kawo nasa dabban ya aje. Da daddare wuta da ya zo ya fada kan abincin Kabila ɗin, Habila ɗin kai. Na Kabila dabbansa ba karɓa ba. Washe gari Annabi Adam da Hawawu suka fito suka ce to Allah ya karɓi sadakan Habila, kai Kabila kai haƙuri, Allah bai karɓi sadakanka ba, ka yadda da hukunci, wacce kuka fito lokaci guda ba za ka aure ta ba, kai haƙuri. Ya dube ta ya ga kyanta, ya ga wancan ba ta da kyau, ya ce kai wallahi ni wanda muka fito lokaci gudan na ita zan aura, an ko kaki la'aktulannak, wallahi zan kashe ka, ka fita daga wannan lamarin, in baka fita da lamarin nan ba zan kashe ka. Shi Habila mutumin kirki ne, sai ya ce ah, wannan fa zabin Allah ne, inna ma yatakabbalu Allahu minal muttaqin.
Abinda Allah yake karɓa wanda aka yi shi da takawa. Ni da takawa nai, kai kuma da manufa kai. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, idan ka shimfiɗa hannayen kan kace zaka kashe ni, ma ana bi basitin yadi ilayka li aqtulak, ni ko bazan shimfiɗa hannaye na in ce zan rama wannan kisar ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah mahaliccin talikai. Inni uridu, ni in kana son ka kashe ni, inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismuka fatakuna min ashabin nar wa zalika jazaa'u zalimin. Ka ɗauki zunubi na da zunubinka duka Allah ya lafta maka, domin duk wanda ya kashe wani, zunubin mutumin da ka kashe ɗin da naka duka yana kanka. Fatakuna min ashabin nar, kuma ka kasance daga cikin masu wuta, ƴan wuta. Duk da haka, duk nasiyan nan da ɗan uwansa ya masa, shi Kabila, fatawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi, ransa kawai yana raya masa kawai ya kashe wannan, in ba haka ba ya ba zai yi ba wannan, ya za a yi araba shi da yarinyar da yake so. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi faqatalahu, sai ya kashe dan uwan nasa. Da me ya kashe shi? Lokacin ba wuka. Da me ya kashe shi? Wallahu ta'ala ala wa alam. Shi dai faqatalahu, ya kashe shi. Fa asba, sai ya wayi gari bayan ya kashe dan uwan nasa, minal khasirina, daga cikin waɗanda suka yi asara. Kuma ya ɗauki gawan ɗan uwan nasa Habila, shi Kabila yana yawo a cikin gari, garin kuma su shida ne gaba ɗaya, da ƙanwarsa da ƙanwar Habilan da ya kashe da mamarsu da babansu Annabi Adam, babu kowa a duniya sai su. Ya ɗauki gawan yana yawo domin ba taɓa binne kowa ba a duniya a wannan lokacin, ba san yadda za a binne mutum ba, shi ma bai iya ba. Yana yawo da gawan ɗan uwan nasa yana kuka. Fasba min al-khasirin. Sai Allah a cikin hikimarsa, fa ba'asa Allahu guraban, sai Allah ya aiko hankaka, shine gurab din. Eh, gawo ya kanurin ma. Fa ba'asa Allahu guraban, sai Allah ya aiko hankaka. Hankakan ya zo ya tsaya a gaban Kabila. Kabila yana ɗauke da gawan ɗan uwansa, ya rasa yadda zai da shi. Hankakan ya zo ya tsaya a gabansa. Sai hankaka ɗaya ma ya zo ya sauka da fuka-fukinsa, sai suka fara faɗa. Hankaku guda biyu. Sai hankaka ɗayan ya kashe ɗan uwansa. Sai ya bahasu fil ardi, sai ya ringa tona kasa da kafafuwansa, shi hankaka ɗaya. Me yasa? Yana tona kasan, yana tona kasan, yana tona kasan, kasan yayi rami, sai ya tura ɗan uwan nasa ya binne, ya tashi da fuka-fukinsa ya tafi. Me yasa aka yi wa Kabila haka? Liyuriyahu, dan a nuna masa kaifa yuwari sau'ata akhi, ya zai ya binne gawan ɗan uwansa. Shine abin da Allah ya kwatanta masa. Sai yayi shiru ya ce, kai, hankaka ma ya fi ni hankali, ni na kashe ɗan uwana ina ta yawo da shi, na rasa yadda. Ashe in an kashe mutum ko in mutum ya mutu, ashe binne shi za yi? A hankaka indidima malaya mala'iku ne dama Allah ya aiko su liyuriyahu ne, ai kaifa yuwari sawat akhi. Ai karatu aka koya masa, domin ba a taba binne kowa ba a duniya, mutuwa na farko a duniya kenan. Sai aka nuna masa yadda zai binne gawan ɗan uwansa. Sai ya sauke gawan ɗan uwan nasa ya aje, ya ce, kala ya wailata, kai tona, na shiga uku, kai ni ɗin nan na yi asara. Ya wailata a ajastu misla an akuna hadha al-ghurab. Yanzu wannan abin ne ya gajiyar da ni yadda zan binne gawan ɗan uwana, yadda hankaka ya binne ɗan uwansa ɗin nan, hakan na kasa. Sai da hankaka ya zo ya yi tukunnan ni ma na gane ashe in mutum ya mutu binnewa za yi. Ya wailata a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab fawariya sau'ata akhi. Sai ya binne gawan ɗan uwansa, fa asba minan nadimin, ya waye gari kuma yana nadama. Kisa na farko kenan a duniya. Shi yasa alayhi salatu wassalamu ya ce, lan taqtula nafsun illa kana ala ibni adama awwala kiflin min damiha li'annahu awwala man sanna al-qatla. Duk lokacin da aka kashe mutum a nan duniya, lan tuktala nafsun zulman ne ai. Duk lokacin da aka kashe wani mutum a cikin zalunci, illa kana ala ibni adam, sai an ɗauko zunubin an lafta wa ɗan gidan Annabi Adam ɗin da Innahu awwala man sanna al-qatla, domin shine fara sunnanta kisa a duniya. Shi yasa duk abin da in kai ka fara shi, yanzu gum ɗin nan ma wanda suka fara sha ɗin nan. Eh mana, wanda ya kawo duk abin da gum, zunubin gum akwai a kansa. Duk abin da mutum ya kawo, in dai abu na zunubi ne, to idan an tashi ba wa mutanen zunubi, kai da ka fara kawa akwai an haka a ciki, wanda ya kawo siniman ma haka. Ina fata an gane.
Na'am.
To kisa ba kyau. Allah ya ce min ajli zalik, dan haka katabna, muka wajabta, muka faraltawa ala bani Isra'ila, banu Isra'ila, annahu man katala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe wani ba tare da ya cancanci a kashe shi ba, to in ka kashe mutumin da bai da laifi, annahu man katala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi, ko wanda yake yin fasadi a doron kasa, faka annama katala nasa jami'a, kamar ya kashe rai gaba ɗaya ne. Wa man ahyaha, wanda kuma ya rayar da mutane, ya ba su abinci suka ci, ya ba su ruwa suka sha, suna cikin matsalan gudu a cikin hanyar hijira, ya ba su mafaka, duk rayar da mutum ne. Faka annama ahya nasa jami'a, kamar ya rayar da mutane gaba ɗaya ne.
Na'am.
Allah ya datar da mu. Na'am, akramakumullah.
Na'am.
Tambayan ya ja lokaci ko?
Ya ja lokaci, akramakallah.
Eh, ai ilimi ne ai.
An amfana, akramakallah.
Eh.
Na'am. Likitoci masu zubar da ciki su ma suna ciki?
Ta da koro sai makura gullai.
Na'am.
Wanda ya kawo kwayan da kamfanin da suka kirkiri kwayan.
Na'am. Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Ai ba ma mugu irin wanda yake zubar da ciki a likita.
Na'am.
Wanda ya zubar da ciki na wata 3.
Na'am.
Akwai lokacin da muka yi jayayya da wata Kristan ai.
Na'am.
Ta ce sam sam idan bai zama tsoka ya zama nama ba, in ciki ya shiga wata 1 ko kwana 40 an zubar, ba zunubi. Na ce a cikin addinin ku ba?
Gaskiya.
A musulunce ciki sunansa ciki ne.
Na'am.
Yanzu in an zubar da cikin, in za a haifi gwamna fa, kaga an yi asara ai ma matar. Haka ne? In za a haifi malami limami fa, an yi asara ma matar. Ina fata an gane. Shi yasa zubar da ciki ko na shege ba kyau.
Na'am.
A bari a haihu, ai shi shegen bai da matsala.
Gaskiya ne.
Iyayen ne suke da matsala.
Na'am.
Haka ne? Shi ba shi yayi zunubin ba.
Na'am.
Wala taziru waziratun.
Wizra ukhra.
Su suka ji daɗin zinansu, suka yi zinansu. Shi ko me nasa jinjiri?
Bai san ma an yi ba shi.
Jinjiri bai da laifi.
Na'am.
Bai da laifi.
Na'am.
Ina fata an gane. Kuma duk ɗan adam dama a bai da laifi ake haifansa.
Na'am.
Amma in aka haife shi, inna hadainahu sabila ne. Imma shakiran wa imma kafura. Kuma kullu mauludin Yuladu ala alfitra illa fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yunajjisanihi.
Yuladu ala al-fitra. Na'am.
Duk abin da za a haife shi, in dai haifuwansa za a yi, akan addinin musulunci ake haifansa. Ɗan iska da ‘yar iska da ɗan halal duk akan addinin musulunci ake haifansa.
Na'am.
Sai dai in iyayen Yahudawa ne su mayar da shi ba Yahude, in iyayen Kirista ne su mayar da shi Kiristan, in iyayen Majusawa ne su mayar, mushrikai ne su mayar da shi mushrikai. Amma dai musulmi ake haifansa. Idan cikin shege aka haifa, yaron ba shi da laifi. Ina fata an gane.
Na'am.
Ba da laifi. Zai iya zama limami kuma.
Na'am.
Zai iya zama shugaba, gwamna ko shugaban kasa. Zai iya zama limamin juma'a ko limamin idi ko limamin kam salawat. Ba matsala. Gori ko an masa ba zai shafe shi ba.
Na'am.
Saboda ba shi ya laifin ba. Asunuma?
Na'am, akramakallah.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
To mu je ko da aya ɗaya biyu mu samu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na san lokaci ya tafi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Na'am.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka.
Na'am.
Wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha.
Na'am.
Ya Rasulullah sallallahu alaika wa alika wa sallam. Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Talakawa waɗanda suke tare da kai, ya Rasulallah, kada ka kore su, waɗanda suna ambatan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yad'una a nan ana nufin zikiri, ina fata an gane.
Na'am.
Suna zikiri, suna ambatan Allah, bil gadati da safe, wal ashi da yammaci, yuriduna wajha, suna nufin yaddan Allah suke nema, ina fata an gane.
Na'am.
Ma alayka min hisabihim min shay, ya Rasulallah, akanka babu hisabinsu na komai. Wa ma min hisabika alaihim min shay, kai ma su ma ba su da hisabinka a kansu.
Na'am.
Fatatrudahum, idan ka kore su, fatakuna, zaka kasance mina zalimin, irin daga cikin waɗanda suke yin zalunci, ina fata an gane.
Na'am.
To wannan ayan sababinsa, yadda ayan yake, annabi yana zaune da talakawa musulmai, sai masu kuɗi Kuraishawa suka zo suka ce wa annabi, muna son mu gana da kai mu musulunta, amma ka kori talakawan nan tare da kai.
Na'am. To.
Annabi ya so ya ce wa talakawan, ku yi haƙuri ku koma gefe mu gana da su, saboda akwai amfanin da musulunci za ta samu da ganawa da waɗannan mutanen da suka zamanto masu kuɗi.
Na'am.
Ina fata an gane. Kamar misali a masallacin nan da muna zaune, waye ne babban mai kuɗi a garin nan?
Na'am. Indimi.
Eh?
Indimi.
Indimi ba? To a ce Indimi ya shigo masallacin nan, in ya ce, malam, za mu gana, amma wayan nan sai sun fita, wallahi zan ce ku fita. A'a, to
Amma bayan gama karatu ba?
Eh?
Bayan gama karatu ba?
Ina, ai ko ba gama karatu ba zan ce get out, saboda ba mamaki a wannan zaman nasa zai ce to a mayar da masallacin nan bene upstairs biyu.
Na'am.
Kawo ku ko za ku yi shekara 10 ba za ku iya tara kuɗin nan ba. Ina fata ana ganewa. To annabi bakin talakawan yayi ba.
Na'am.
Bakin talakawan yayi ba, yana so ya samar wa musulunci wani bigirin da su ma talakawan za su amfana, ina fata an gane.
Na'am.
Wannan shine husnul zannin da za yi wa manzon Allah. Ba mai son talakawa irin annabi.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ina fata ana ganewa. Yana zama da talakawa, yana musabaha da su, yana cin abinci da su, yana roƙa musu Allah. Ina fata an gane. Bai kyamaci talaka ba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine wala tatrul ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi. Allah ta'ala ya ce a'a, kar ka kore su.
Na'am.
Ya ce wa manzon Allah ka bar su. Su waɗannan masu kuɗin in za su iya zuwa su cuɗanyi da talakawan nan su yi maka tambayoyi ka ba su ansa, bismillah fal yatafaddal. Amma in sun ki, kar ya dame ka.
Na'am.
Ina fata an gane. Shine Allah ta'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma alayka min hisabihim min shay. Ba kada ba akanka babu wani hisabi nasu. Wa ma min hisabika alaihim min shay, hisabinka kuma ba kansu yake ba. Dan haka in suka ga dama su musulunta, in suka ga dama kar su musulunta, kar ka kori wannan talakawan. In alaika illal Bala, kai mai isarwa ne, ka ce musu su zo su zauna.
Balag.
A wata aya Allah ta'ala yake gaya wa manzon Allah, kai haƙuri, wannan talakawan suna da amfani, ka zauna da su. Allah ta'ala yake ce masa, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furuta. Kaga wannan ayan tana kama da wannan ayan. Sannan su al'adan Qurayshawa yake masu kuɗin su haka suke gaya wa sauran annabawan ma in suka zo gunsu sai suke ku kori talakawan mu gana da ku. Kamar yadda Allah ta'ala yake ce ma a cikin suratu shu'ara, kalu anuminuka wattaba'aka al-arzalun qala fama ilmi bima kanu Ya'malun in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun.
وما علمي ya'malun. illa ala
Kaga a lokacin da suka zo suka ce a nu'minu laka, shin za mu yi imani da kai ne, wattaba'aka al-arzalun, mabiyanka duka talakawa ne, mu masu kuɗi mu cuɗanyi da su?
Kaga wannan siffa ce ta girman kai na masu kuɗi.
Na'am.
Shi yasa ko masallaci ne masu kuɗi sai sun je masallacin masu kuɗi yan uwansu suke sallah. Ko yanzu ka lura haka, ba abin da mai kuɗi yake irin talaka. Kuma duka hanya ce ta wato rowa. Ina fata ana ganewa. Wanda bai da rowa ba zai kyamaci talaka ba.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce ka zauna da waɗannan talakawan, allazina yad'una rabbahum, waɗanda suke zikiri bil gadati da safe, wal ashi da yamma. Ina fata an gane. Yuriduna wajha, suna yi ne dan Allah. Zikirin safe da yamma shine tasbih da tahmid da tahlil. Ina fata an gane.
Na'am.
Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Ina fata an gane. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil gudu'i Wal asal wala takun min al-ghafilin.
wal asal.
Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce fasabbih bil ashi wal ibkar, fasabbih bi amdi rabbika
wastaghfiru.
Duka waɗannan yana nufin tasbih da tahmid da tahlil yake nufi. Ina fata an gane. Shi yasa duk wanda yake yawaita tasbih da tahmid da tahlil, ba abin da zai samu a wajen Allah illa yaddan Allah.
Na'am.
Shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla. Subhanallah walhamdulillah ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah
wala ilaha illallah.
Ko yunwa ake ji ne na azumi ne?
Wala ilaha.
Ina son mu yi tasbihin nan ne mu samu yaddan Allah. Subhanallah walhamdulillah.
Wala ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah Wala ilaha illallah.
walhamdulillah.
Subhanallah walhamdulillah.
Wala ilaha illallah.
Subhanallah
wala ilaha Subhanallah
illallah. walhamdulillah.
Wala ilaha Subhanallah Wala ilaha Subhanallah Wala ilaha Subhanallah
illallah. walhamdulillah. illallah. walhamdulillah. illallah. walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah.
Wala ilaha Subhanallah.
illallah. Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. To iya wannan da aka yi, Allah zai sa nutsuwa a cikin zukatanku. Allah zai kankare muku zunubanku. Allah zai yadda da ku. Ba abin da Allah yake ba wa bawansa yadda bayan sauke farillansa irin tasbih. Wallahi babu shi. Shi yasa alayhi salatu wassalam ya ce kalimatani kafifatani ala lisani sakilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ina fata an gane.
Na'am.
Akwai kalmomi masu sauƙi. Ina fata an kalimatani, akwai wasu kalmomi guda biyu khafifatani masu sauƙi alal lisani akan harshe in zaka faɗe shi, sakilatani fil mizani amma suna da nauyi in za a auna nauyin su a cikin sikeli. Ina fata an gane.
Na'am.
Shine sakilatani fil mizani kenan. Habibatani ila rahmani, Allah yana son bayinsa su ringa faɗin kalmar. Sai annabi ya ce shine subhanallahi wa bihamdihi, kalma ɗaya kenan.
Subhanallahi
Subhanallahi alazim shine kalma na biyu. Wanda yake faɗin wannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kullum sau 100, ba abin da zai sa shi wuta. Ina fata an gane.
Na'am.
Wannan abin naku ku gyara shi.
Na'am.
Allah mun gode maka, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa.
Amin ya rabbal
Kuskuren mu Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya yafe wa iyayenmu.
Amin ya rabbal Amin.
Allah ya yafe wa malamanmu. Allah ya yafe wa zuriyoyinmu da sauran musulmai gaba ɗaya a duk inda suke. Kunci da wahala duka Allah ya ɗauke mana. Allah ya bawa Najeriya zaman lafiya da jihar Borno da anguwanninmu da gidajenmu da majalisosinmu da kasuwannin musulmi da titunan musulmai, duk Allah ya ba da zaman lafiya. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana ni'ima ta musulunci da soyayyar Annabi Muhammad. Addu'an da muka bayar shine la haula za a yi miliyan 100, hasbunallahu miliyan 100, salatin annabi miliyan 200, la ilaha illallahu miliyan 100, sai me muka sane ne? Qur'ani 114. Wannan shine na'am shehu.
Akwai wanda suna nesa za su turo nasu, ya kamata.
Eh, wanda suke nesa za su turo nasu, gobe za a ba da lamban wayan da za su ke turowa adadin da suka samu.
Kamar yadda muka yi a wancan shekaran ko? Haka za a yi insha Allah. Sai a fara addu'an dan Allah ake ba da adadi nan da kwana yau azumi 6 ga wata ko? Sauran kwana 20 daidai a rufe wannan karatun. 26 za mu yi. Eh, sauran kwana 20. Eh mana, to a cikin kwana 20 ɗin nan ya kamata mu karanta la haula miliyan 100. Hasbunallahu miliyan 100. Salatin annabi miliyan 200. La ilaha illallah miliyan 100. Tasbihi miliyan 100. Ina fata an gane. Qur'ani sauka 114 a cikin kwanaki 20 ɗin nan za mu yi. Wancan shekara ai mun ya wuce haka ma ai. To ba
Ba da lamba ne. Ban ba da lamba.
Eh, ba matsala, gobe za a bayar da lamba. Za mu ba da lamban ka sai ka tara mana adadin. Allah ya ƙara maka himma. Shehu, amma ka ringa sa hula. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wasallam.